Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tausayinta Na'im ya ji sosai, ya ƙyale ta a jikinsa tana ta shashsheƙarta. Tana shafa fatar fuskarta, tana gugan fatar wuyansa zuwa gefen fuskarsa har ta gama kukanta. Ta share hawayenta ta ce, "I really really miss you, Rahil, me yasa kake min haka?" Na'im cike da tausayi da rauni a hankali ya ce, "Saboda ba ni bane Rahil ɗinki. Ya kamata ki gane ba ni bane Rahil. Kin gani bana jin yare da yawa, ban san ki ba. Bana nuna miki so, bana lallashin ki da lallaɓa ki. Kamar waccan Rahil naki. Kin ga ba ni bane Rahil kenan. Ni Na'im nake ba Rahil ba, kin ga ba ni kike nufi ba. Ki yarda kamar mu ce kawai ɗaya da shi. Dama ai Allah yana halitta haka, kuma ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ki dinga sallah, ki tsaye da sallah kina addu'a, ina tabbatar miki Rahil ɗinki zai dawo. Zai daina baki wahala, zai dinga ci gaba da son ki. Yana lallaɓa ki, yana ji da ke ko? Kuma cikinki za ki haifar masa lafiya ko?" Ɗagowa Salma ta yi cike da murmushi mai tsanani, hannunta ɗaya saƙale da wuyan Na'im ta ce, "To na haƙura, kuma zan jira shi har ya dawo. Amma kuna kama, don Allah idan bai aure ni ba za ka aure ni?" Na'im bai kawo komai ba ya ce, "Na miki alƙawari, in dai bai aure ki ba ki dawo zan aure ki. In dai ina raye ba za ka yi min kishiya ba, kuma ko ka auri wata sai ka aure ni, kuma idan an kusa bikinka da wata za ka fasa ka aure ni." Na'im dan ya huta da surutun Salma ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, na miki alƙawari." Salma ta ce, "To na gode, ba na address ɗin gidanku." Aiko Na'im ya bata katin gidansu da na hospital, embassy da duk inda yake aiki, sai da ya bata address ɗin shi. Baya son surutu ne shi yasa ya bata. Ta ce, "To yanzu saura abu ɗaya don Allah." Ya ce, "Me?" Ta ce, "Ɗan samun kaina cikin rigarka na shaƙi ƙamshin turarenka. Zan daina yin amai da tashin zuciya." Ido ya zaro waje ya ce, "Ai iskanci ne fa." Ta ce, "Ai shi nake so yau na ɗanyi kaɗan. Ni ma kullum sai in ta zama ni shi kenan a tagari nake, bana wani laifi, kullum a tagari. Ai gwara na ɗan ajiye record ni ma." Bai san sanda ya dinga dariya ba. Ita kuwa birge ta yake sai kallonsa take yi kamar ta lashe shi. Tana murmushi ta shafa masa girarsa da yatsa da ƙarfi ta damƙi rigar Na'im. Ta ɗage ta sama ta tura kanta cikin ƙirjinsa suka faɗa a ƙasa. Ta shaƙi ƙamshin da yawa sai da ta gaji sannan ta fito da kanta tana murna. Ta ce, "To tashi, na shaƙa, sai kuma gobe da safe zan ƙara. Ba na abincin na ci kaji." Mamaki yake yi yadda take da ƙarfin gaske, ga ta kuma hannunta ya karye. Sai ga tana amfani da shi kaɗan kuma bai yi komai ba. Gaskiya wannan aljanin nata ma mai santa ne da yake mata haka. Abinci ya dinga bata a baki tana ci tana kallon sa yana goge mata baki da tissue. Ta ce, "Ka dinga ci kai ma kaji?" Ya ce, "To." Ta ce, "Mu gama ka kai ni yawo a kafa, za mu zaga ko?" Nan ma ya ce to. Ta ce, "Wai kai ne mai asibitin nan? Na ji ana cewa naka ne." "Mm kawai," ya ce. Ta ce, "Kai mai kuɗi ne gaskiya. Rahil ɗina ma mai kuɗi ne, ta bani kuɗi ina kashewa. Sai fa ya bani 200,000 da sauransu." Na'im ya ce ya kyauta. Ta ce, "Ka san me? No. Ban taɓa period ba ni, ko za ka duba ni tunda likita ne." Ya ce, "Age naki nawa? Kwanan da na shiga 17 fa, za ki iya farawa ai nan gaba." "Okay, to kunna min kiɗa kaji." Dan ta shiga lissafo masa latest waƙoƙi da suke tashi na shekarar. Ido ya zaro yadda duk ta san abubuwa na yayi na zamani. Ya ce, "Duk ina kika san su?" "Rahil ina ke kunna min. Har rawa ina yi fa. Kaga kuwa wayata da kwamfuta ta tab masu tsada ya siya min, suna gida. Sai na ajiye, suna gida na ajiye, zan nuna maka wata rana." Surutun ya ishi Na'im. Ya yi mata banza har ta gama ci ta ƙoshi. Yana gama bata ya miƙe ya tafi ofis nasa ba tare da ya ce mata ko a ba. Allurar likita ya zo ya mata, da ƙyar ta yarda. Kwanciya ta sai bacci, yana can yana duba patient, ya ma manta yana da wata mara lafiya da yake jinya. Sai daga baya ya tuna, nan take ya tura wata nurse ta gano masa ita. Ya take? Nurse tana shiga ta hango ta tana zaune sai kuka take yi, Rahil ya gudu ya bar ta.
Da sauri nurse ta je ta sanarwa Na'im abin da ta gani. Ya ce, "Je ki zo min da ita ofis ɗina." Minti 2 sai ga sun shigo tare da nurse. Salma da doguwar rigar ta purple tare da siririn gyalen tare da kwalliya a fuskarta, bakinta da jan baki. Na'im a ransa ya ce wato nurse ta yi mata wanka ta shirya ta. Domin wannan rigar cikin kayan da ya siyo mata ne kuma ta yi masifar kyau. Lips nata abin kallo, gashinta ya kwanta gaban goshi. Nurse ɗin ya kalla ya ce, "Wa ya shirya ta?" Ta ce nurse Zara ce ta yi mata komai, har abinci ta bata. Ok kawai ya ce, ita kuma nurse ta juya tare da barin ofis ɗin. Salma sai murmushi take yi, tuni ta daina kuka tunda ta ga Rahil ɗinta. Saman tebul ɗinsa da yake rubuce-rubuce ya nuna mata da biro da ke hannunsa, ta hau ta zauna, ta hau ta zauna, ko ta zauna kujerar da ke ofis ɗin. Wow, ofis ɗin ya tsaru ya haɗu ƙarshe. An kashe masa kuɗi, sai ƙamshi da sanyin AC ke tashi. Saman tebul ɗin ta ɗane ɗaf ta zauna, ƙafafunta suna lilo a ƙasa. Hannunta ya kalla ya gan shi ma kamar ya warke. Shiru ya mata bai ce komai ba. Kunya da dariya ta kama ta, ta dinga ƙunshe dariya. Ta yi ƙasa-ƙasa da kanta tana duba yatsunta masu kyau. Ya rasa me take wa farin ciki, tana ta fama murmushi da jin kunya. Yau wannan salon ta zo da shi kuma. Kallonta ya yi cikin ƙasa da murya kamar mai raɗa tare da cewa, "Ya aka yi?" Sai ko ta rufe fuska da tafukan hannu tana ta murmushi sai da ta yi ta ƙoshi sannan ta buɗe idonta tare da cukulewa kuma irin ba wasa. "Kin iya haɗa kofi?" Iya ta faɗa da ƙarfi. Ya ce, "Good, kin ga mashin can da komai, je ki haɗo mini." Sai da ta dafa kafaɗarsa ta sauka ƙasa because wajen ya yi mata tsayi. Tana zuwa shaf-shaf ta haɗa masa a glass cup na tea. Ta kawo masa ya karɓa tare da kurɓa, ya ji wani shegen daɗi. Muryar ta ya ji ta ce, "Da daɗi sosai ma," cewarsa. "Hmm" kawai ta ce. Ya tambaye ta, "Ina kika koya, kuma a ƙauye kike fa?" "Rahil ne ya koya min komai. Duka na iya." Baki ya taɓe, "Ke komai Rahil? Ba kya yin komai sai da Rahil, everything Rahil, kamar gidanku ɗaya. I cannot understand. I'm so confused." Sai Salma ta da ido, ni kuwa ina ganewa ai. Must ai dama, cewar Na'im. "Zauna na tambaye ki, amsa kuma nake so mai ma'ana." Zama ta a kujerar da ke facing nasa, ya ce, "Ba ni labarin ki." Tun mutuwar iyayenta da masu riƙe ta da Rahil danginta duk ta iya bashi labari. Ya ce, "Kina ƙauye, ya kika iya turanci haka, kika iya kwalliya da shiga? Kin iya komai, why haka ta faru?" Ta ce, "Ni Rahil ne ke koya min fa." Cikin da ke jikinki waye miki? Rahil ne ya saka min, ba yi mini yayi ba. Countries ɗin da kike zuwa kin san duk ƙasashe ba adadi. Wa ya kai ki? Da wane kuɗin? Nan ma Rahil, komai Rahil. Tun kina 3 years Rahil, everything Rahil. Ta tabbata Rahil ba mutum ba ne kenan ko? Kuka Salma ta fashe da shi, ita dole fa Rahil mutum ne, zaka ce ba mutum ba ne, kai ne aljani ba shi ba. Ta dinga masifa ba ji ba gani, wani yana zagi Rahil. Tsaki ya ja tare da cewa, "Ba na address ɗin gidanku. Driver na ya kai ki gida wajen iyayenki, ni ba zan iya ba. Kin fiye shagwaɓa da yawa." "Rahil ne yake shagwaɓa ni fa. Kuma ai mommy ta ce ka bari ta dawo. Ba ki da matsala, ba za ta ce komai ba. Gobe za a kai ki gidanku." Baki ta cuno, "Wallahi ba zan tafi ba Rahil. Ina tare da kai. Ko an kai ni sai na dawo wajenka." Numfashi ya ja, "Ke ne mayya?" Ya tambaye ta. "Ni ba mayya ba ce." "To ke ne Manira?" Dariya ta ce, "Sunana Salma." Ya ce, "No, no, no. Yana dacewa a ce iyaye naka Manira suka sa miki ko mayya. Kai ne ɗan Fulani, kai ne ɗan Fulani masu shaniya da nono." "Yes, muna da shanu da nono. Kana sha?" Baki ya taɓe, "Ƙazami, ƙazami, ku ne ba na so na shaniya sai na kwali Hollandia. Understand? Ni sai na ɗura ma na saniya ta ka shanye." Hannu ya fara karkaɗawa wai, "No, no, ba zan sha ba ma. Na ƙulle bakina," har da tsuke ɗan bakinsa. Dariya ta yi sosai, ya tsaya yana kallon ta. "Rahil, me yake damun ka ne? Kana ce mini Rahil. Ba shi ne ba, Na'im ne ni. Aiki, aiki na ina yi, ka zo kana damuna, please back to your room. Ban ma san why na kira ka nan ba. Kana damuna," cewar Na'im. Kiɗa ya kunna na Turanci a wayarsa, nan take Salma ta fara bin waƙar kamar ita ta rera, har kaɗa kai take yi.
Affa da Ummitu suna can takaicin rashin ganin Salma ya ishe su ga talauci. Can Affa ya koka wa ‘'yan uwansa matsalar da suke ciki tare da abin da Salma take yi. Nan take ‘'yan uwansa suka haɗu suka zuga shi, shi yasa wata rana ma shawara da wasu matsala ce, cewar Salma idan ta dawo ya kore ta kawai ya mata korar kare, domin za ta kashe shi tun kwanansa bai ƙare ba. Ya dawo ya sanarwa Ummitu, ita ma gano zancensa gaskiya ne ta ce malam wannan gaskiya ne, ka duba farar ƙafa irin ta yarinyar nan. Tun da aka bamu ita kullum talaucewa muke yi, ba ma taɓa ci gaba, mun fi kowa talauci a garin nan namu. Yanzu akan nema mata magani. Yanzu akan nema mata magani duk abin da muka mallaka ya ƙare. Saniya ko ɗaya babu, kayan ɗaki na gonakinmu duk sun ƙare tas. A abinci har maƙwabta taimakon mu suke yi, kullum talauci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai yawan shan garin kwaki, duk ya tsotse mana jini da ruwa. Uban Salma mahaifi ya zalunce mu, dama ya san ƴarsa haka take ashe ya liƙa mana ya mutu ya bar mu da wahala, shi yasa ƴan uwansa suka ƙi riƙe ta. Affa ya numfasa ya ce yanzu na tsani yarinyar nan wallahi ba na ƙaunar na buɗe ido na ganta a gidana. Dama ƙaddara ce ta sa na ɗauki jaraba. Tunani na mun yi ƴar kirki ashe jaraba muka raina da hannunmu. Ba mu ƙaru da ita ko tsinke ba sai raguwa. Allah ya gani mun yi iyayenmu, mun yi na Allah, mun yi na Annabi, mun yi na Binta haka. Ta je can ta yi yawon duniyarta, wannan rainin hankali ne, yarinya gantalalliya, cewar Ummitu. Abba ya ce ko ta dawo idan kika bar ta shigo min gida to Allah ya isa ban yafe miki ba. Na gaji da talauci. Ummitu ta ce oh, ashe gaskiyar Bahaushe da ya ce tsintacciyar mage ba ta mage, mun karɓi bala'i da hannunmu. Abba ya ƙara da ni dama ba na ƙaunar riƙe ɗan wani, ɗan wani ko jaraba. Allah bai bamu ba mun haƙura. Dama dan kar na ce ba na so ne ki ce wani abu. Shi yasa ne miki kara na amso ta. Shi yasa na miki kara na ga kina son ta. Ummitu da ta faru tare da cewa yo ai ni ta daɗe da sire min, dama kwaɗayin yara ya sa na karɓi jaraba. Ai za mu yarda ƙwallon mangwaro mu huta da ƙuda. Nan take shaiɗan ya ƙara dasa wa Affa da Ummitu ƙiyayyar Salma a zukatansu. Suka ji ba wacce suka tsana a duniya sama da Salma, suna ganin cutar su ma take yi tun farko. Ɗan adam kenan ba shi da tabbas. Yanzu da Salma bata samu matsala ba ko Allah ya sa suna ɗauko ta kuɗi suka samu ta hanyar ta ko wani abun da yanzu ba su da sama da Salma. Ba za su ce komai ba, amma an musu kyautar ‘ya guda tsakani da Allah saboda ƙaddara ta same ta. Ta shafe su suna furta kalamai munana. Ɗan adam mai manta alkhairi, ina ma Talman baban Salma bai rasu ba, ya ga cin amana, butulci da manta alkhairi wajen Affa da Ummitu. Farko sun yi bajinta amma at the end sun kasa jure ƙaddara wadda ita kanta ba ita ta ɗora wa kanta ba. Yanzu da ‘yarsu ce ta cikinsu ba za su ce komai ba. Ta zama dolensu, dole su haƙura su karɓi komai kuma ba za su taɓa tsanarta ba, amma wannan saboda ba su san ciwonta ba, ba su san zafinta ba. Sun zubar da ladansu wajen Allah, dama haka ɗan adam yake. Ba shi da tabbas kuma ba a iya masa musamman zamanin da muke ciki. Daga naka sai naka, naka iya naka, kowa kansa ya sani, ba za a yi wa wani uzuri ba. Tun daga wannan rana Affa da Ummitu suka shiga ɓata Salma a cikin wannan ƙauyen. Duk inda suka shiga sai sun zagi Salma. Sai sun zagi Salma cewar ko sallah ba ta yi ga bin maza. Bayan sun tabbatar aljanu gare ta, amma saboda kar a ga laifinsu, kar a zage su idan sun kori Salma. Sai suka faɗa wa duniya cewar cikin shegenta ya fi uku ma. Su ne suke rufa mata asiri suna kai ta can Borno wajen danginta. Tana haihuwa sai ta dawo, wasu kuma aka zubar. Mutane Fulani na daji da jahilci sun yarda saboda duk wasu shaidu sun samu, saboda Salma duk wani sign na cikakkiyar 'yar bariki aljani Rahil ya sa ya fito fili an gani, wanda a zahiri ba haka abin yake ba, kuma su Affa sun san gaskiyar magana. Nan garin ya ɗauka duk majalisa zagin Salma ake, ya kamata ma ana tsine mata. Mutanen Hausawa ba sa yi wa mutum addu'a ko a ji lafazi da kyakkyawan zato idan ya aikata mugun abu. Kawai sai dai a fara tsine wa mutane ana aibanta su, ana zagin su ba uzuri, kuma mutum baya hango nasa laifin sai na wani. Abin haushi ma yawanci zagi ne kawai ba ta kawai zargi ne kawai ba tabbas akan abin. Affa da Ummitu rashin imaninsu bai tsaya iya nan ba. Tallman ya rasu hankali kwance, tunaninsa ya tsayar da ‘yarsa daga wahalar duniya.
Za ta samu rayuwa mai kyau. Ashe an bar baya da ƙura ba a sani ba. Shi yasa mutum ba shi da wani plan sai abin da Allah ya yi. Abba suka ce ta inda aka hau ta nan ake sauka. Mu je Borno kawai mu wanke kanmu, idan ta dawo idan za su iya su riƙe 'yarsu can. Haka suka je har Borno suka shirya wa dangin Salma ƙarya da gaskiya, su Malam Shehu da Malam Musa. Baban Hashim har da kuka, ta ɓata musu suna da zuri'a. Su ma dama kaɗan suke jira zamanin haka ya zo. Idan ka rasa iyaye to kafin a samu mai riƙe ka tsakani da Allah ya tsaya maka sai an tona. Haka za ka yi ta garari ana zaluntar ka. Malam Musa ya kalli Abba ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da aljanna. Ko a gun Allah kun fita tas. Mu mun san rufa wannan yarinyar asiri kuka yi, amma ba komai, za ta zo ta same mu. A ce zuriyarmu da cikin shege har ya fi uku. Nan muka tashi da safe saboda ta ƙware da bariki, ta ce ya ɓace cikin daga jikinta. Ta ce ya ɓace cikin daga jikinta, maƙaryaciya. Ummiti ta ce ai zuwa ce aka markaɗe jaririn, yanzu cikin ko wata 9 ne ana iya markaɗe shi a cire. Ai an ci gaba. Maƙaryaciya ce, kar ku yarda da zancenta. Shehu ƙanin baban Salma ya ce to ai ta yi kai, za ta zo ne dama don ubanta. Shi ne ya haɗa tunda kuwa haka take, ai zumunci ba dole ba ne, sai ka ajiye shi. Ina za ka iya riƙe irin wannan? Ku duba tunda ta tafi ko leƙo ba ta yi ba. Nan kuwa Shehu murna yake yi saboda ya cinye wa Salma gadon ta kaf, gonaki, fili da wasu kadarori da babanta wato yayansa ya mutu ya bari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.